Daɗe kana roƙon Allah Subhanahu Wata'ala akan Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya azurta ka da dukiya mai albarka, Allah ya baka dukiyar da zaka yi aure, zaka taimaki iyayenka, zaka taimaki 'ya'yanka. So ga dama ta zo, ga wani online opportunity, wani mining ne da ake mai suna Sidra Coins, ko in ce Sidra Bank. So tun kwanakin ba nake muku magana akai, kuma wallahi ba zan fasa yin magana ba. Dalili kuwa saboda na san alkhairin da yake cikin Sidra Bank. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan nayi ƙarya Allah ya tona mu asiri, da wallahi da gaske nake. Duk wanda ya buɗe wannan application din, kyauta ne fa, ba za ka sa ko sisi ba in dai kana da waya a hannunka, kuma kana da ID card ɗinka, national ID card, national ID card ko international passport ko kuma driving license ko ID card dai wanda gwamnatin ƙasar ka ta yadda da shi. So da shi zaka yi KYC. Abin da ake nufi KYC, know your customer, ka san waye zaka yi hudda da shi. Kamar yadda kuke gani, na san mutane da yawa sun sani. So wallahi in dai kana buƙatar jari, kana buƙatar kuɗi, to ka buɗe wannan mining ɗin. Kuma kullum idan ka kamar yadda zaka shiga Facebook ka je ka yi liking, ko ka shiga TikTok ka je ka yi liking ɗin hoton mutum, to shi ma fa haka ake ba. Kawai kullum ana so ka je ka danna liking kawai, shi kenan fa abin da zaka yi. Kawai liking zaka danna, sai kuma gobe zaka zo ka ƙara danna. Ba wai zaka je ka zauna a ciki ba ne ka je ka yi aiki, ba wani aikin da zaka yi. Kuma wannan mutane suka ce sun ba mutane dama, ba wai lallai sai mai kuɗi ba za su bashi wannan coins ɗin, ko kuma wani ɗan gidan sarauta ba. Sun ce babu wani, ba su bambance wani mai kuɗi ko talaka ba, ko kirista ko musulmi. Sun ce kowa da kowa. Amma fa shi coins ɗin yana kan dokokin musulunci ne. Yana mene? Yana kan dokokin musulunci ne. To idan kai kirista ne, kai ma dama tana kanka, ga damar da zaka samu kuɗi. Ba wai kanka zauna ka ce ai wannan an ce na musulmai ne banda kai. A'a, wa ya gaya ma? Har da kai, har da ke, ba namiji ba mace ba namiji, kuma da yara da tsofaffi. In dai kana da waya hannunka, kai ko ba za ka iya ba, za ka iya. In ma mutum bai da waya, za ka iya multiple account ka buɗe wa 'yan gidanku. Amma idan ka zo yin KYC, to kowa da ID card ɗinsa zai yi. Kun gane me nake magana? So dama ce. Na farko dai bari mu baku ɗan kaɗan daga ciki. Kamar yadda na faɗa muku a baya, Sidra Bank, Sidra Coins, coins ne da ya fito daga ƙasar Qatar. Kuma kowa ya san ƙasar Qatar ƙaramar ƙasa ce, bata fita girman Kano ba, sai bala'in kuɗi, sai masifar man fetur, sai masifar gwalagwalai da ake tonowa a cikin ƙasar. To su ne suka fitar su ma da coins ɗinsu, kamar yadda za ku ga America ta fitar da nata Pi Network, amma yanzu bata fito ta faɗa ba, tana ɓoye ɓoye. So haka zalika Nigeria ma, za ku ga Afirka ko in ce Nigeria sun fitar da wani sabon coins mai suna CNGN. So wannan shi ma coins ne na Larabawa, kuma daga ina? Daga Qatar. Malam Aljabari shine CEO na wannan coins ɗin mai suna Sidra Coins. So ba wai iya Qatar bane ba, ƙasashen Laraba da kuka sani kamar irin su Dubai, irin su Saudi Arabia, irin su Oman, irin su Kuwait, irin su waye waye, wannan ƙasashen gaba ɗayansu na Laraba su ne suka zauna suka haɗa kansu, suka dunkule, suka ce su ma ga kuɗin su, sun fitar da virtual money. So don haka kakka zauna fa ka cuci kanka, wallahi kuma kyauta ne. Idan na yi ƙarya Allah ya tona min asiri, wallahi da gaske nake. So idan kana so, idan na gama maganan nan, wannan coin dan samu ku link a ina? Akan Facebook. A ina zan samu ku? Akan Facebook ɗina mai suna Cizo One Germany. Kada ku manta, idan ka je kan account ɗina zaka ga ina da followers kusan mutum 800,000 da wani abu. Idan ka ga followers bai da yawa, to ba nawa bane ba, ba ruwana. Kan ma ka shiga wannan account ɗina za ka ga mene? Followers 800,000. A nan zaka gane account ɗina. Amma akwai wanda suka buɗe da sunana, amma ba nawa bane ba. Kar ka bi wannan page ɗin, kada ka bi ajiya cuce ka ce ni ne. So wannan kenan. Sannan abin da nake so muku albishir shine, shi wannan abin zaka buɗe shi ba wahala. Akwai bidiyo da na sa muku akan, yana nan akan Facebook ɗina, yadda ake buɗewa. Idan ma ka kasa, tafi cikin YouTube ka rubuta ya ake buɗe Sidra ko kuma ya ake KYC na Sidra. Dole sai ka yi KYC. Kun gane? So kuma abin da nake son gama, idan zaka buɗe farko sai ka fara zuwa sai ka yi updating ɗin Chrome da kuma Google a cikin Play Store. Dole, domin mutane da yawa suna mantawa. Ya kamata a ce duk bayan sati guda ka je cikin Play Store ka rubuta Google, za ga ya fito. Idan yana buƙatar kai updating ɗin shi, sai kai updating, ko Chrome ko ma wata irin browser ne a cikin wayarka. Dole sai duk sati ka dinga dubawa ka gani tana buƙatar updating ko not, domin idan ka je yi ba zai yi ba. So dan tura, zan ajiye link akan Facebook. In ka je ka danna wannan link din, idan ka ga yaki, to ka je ka updating, kai ma ce kawai ka yi, saboda Chrome da Google suna ɗaya daga cikin ƙashin bayan waya. Kun gane? So wannan dama kenan. Sannan akwai wayan da kuma sun kasa yin KYC, sun buɗe amma sun kasa, sun kasa, sun kasa. Zan ba ku lamba waya da za ku kira Hassan Idris, ambassador na Sidra, kuma yi magana ku ce daga ni ne. Yawwa, dan abin da za ku bashi ba na abu ne ba, zai muku Sidra. Idan kuma za ka yi abinka da kanka ka yi. Na sa bidiyoyin da ake akan Facebook, to sakamakon sun kasa yi.
Akwai kuma bayan ka yi KYC, akwai kuma P2, akwai P2P, akwai kuma Selfie. So amma dai abu ukun nan sai ka yi ka wuce su tukuna zaka fara amfana. Kuma Sidra zai fito da daraja insha Allah mai kyau. Shi dai abin da ya faɗa, ya ce wannan coins ɗin ba zai sa kai kuɗi ba, kuma in ka ajiye shi kuma ba zai sa ka yin arziki ba. So me suka ce? Sun ce sun ba kowa dama, 'ya'yan talakawa, ku zo ku investing. Akwai manya-manyan kamfanoni daga Dubai, daga Qatar, daga Kuwait, su zaka je ka ba coins ɗinka. Idan ka ba su coins ɗinka, sannan su kuma za su ringa ma return. Duk wata za a ringa baka, ko duk sati, ban san da tsarin yadda zai fara ba. So za a ringa baka kuɗi, kaga baka da matsala, ka samu sana'a yi. To su abin da suka zo da shi kuma, suka ce su wannan coins ɗin nasu ba wai lalle sai mai kuɗi ko ƴaƴan masu kuɗi ba ko ƴaƴan sarakuna ba. Sun ce ba fuwa ba ko ma wane ne kai, ko mai kuɗi ko mara kuɗi, ka zo. Kuma suka ce wannan shi mining ɗin coins ɗin ba sai ka je ka sai machine wanda ake mining Bitcoin, wannan katon mashin da zaka dala miliyan 100 ko dala miliyan 200. A'a, sun ce a waye ka zaka yi mining. Suka bada kyauta, domin kyauta ne airdrop. Idan ka ce mining ko ka ce airdrop, so wasu ƙasashen suna fito da coins din, sai su to suna so su tallafa wa ƙasashe, mutanen duniya gaba ɗaya, sai su zo su ce to ga airdrop, kyauta ne suke badawa. Dan haka ka yi amfani da damar ka, wayarka da take hannunka, kai ma ka zo ka shigo wannan tafiyar. Kuma ba wahala, kamar yadda zaka je cikin Facebook ka je ka yi liking, to haka shi ma ake yin mining. Kawai da ka danna liking shikenan. Yadda ka ga liking ake a Facebook ko a TikTok, ka je ka danna liking din wata mutum, so shi ma haka zaka danna. In ka danna shikenan, sai kuma mene? Sai kuma gobe uwar haka, sai kuma ka zo ka ƙara dannawa. Sai kuma lokacin, idan lokacin KYC yayi, zaka je kai KYC. Kun gane? Kuma sannan sun ce za su bada bashin, ko in ce bashi ko loan na dala nawa ne suka ce ma? Dala 10,000 za su bada bashi. So ban sani ba yanzu ko wadan yana nan a buɗe ko su rufe, amma ka mutane da yawa sun ce yanzu kamar sun ga an rufe, amma sun ce za a buɗe. Kuma babu ranar gama wannan abun, ba ranar gamawa. Don haka ga dama ta zo, zan samu kullun akan Facebook, ka je ka buɗe. Sannan idan ka kasa, wannan lamba waya da ko ga na sa, ko kuma ba ganta anan ba, domin za su iya goge mu bidiyo na, to ba na so a goge mu bidiyo. Zan sa lamba waya akan can Facebook dina, ka je ka ɗauka lamban Idris Hassan Ambassador, ka mai magana, ka ce kana buƙatar a magiya kai, ko da account ɗinka ka manta mai kasa, ka manta password ɗin, zai iya dawo ma da shi, kuma ya ma KYC, ka ɗan biya shi, komai da komai zai ma. Kun gane? Komai idan ka tura mai da sako, in ka tura mai sako bai gani ba, ka jira zai gani, mutane sun yawa. Sannan na biyu kuma, idan ka bada gyaran account ɗinka ko ka ce amma KYC, zai ɗauki kwana 3 zuwa 4. Kakka manta, kwana 3 zuwa 4. Kakka zo kai ta damun shi, a ya na ji shiru. A'a, kwantar da hankalinka, mutumin kirki ne kuma na yarda da shi 100%. Kun gane? Ni ma da ina yi wa mutane, amma kasa aiki amma yaban da lokaci, shi yana da lokaci, shi da matarsa suna yi wa mutane. Wannan ma taimako yake, domin zai taimake ka ka zama mai kuɗi. Sai na abu na ƙarshe da zan faɗa, akwai sabon mining mai suna a CPN Network. Shi ma zan samu link ɗinsa a ina? Akan Facebook ɗina. Ka garzaya da gudu ka je ka buɗe, dama ce wannan. Yadda kaga Pi Network, shi ma wannan CPN ɗin haka yake. So shi ma ya zo da abubuwa sosai, potential ɗin shi mining ne mai kyau, ba wani matsala insha Allah. Shi ma muna mai kyautata zaton za a samu kuɗi a kansa. Ko ya kuɗi ba Hausar da sai a hankali, ya ne sai a hankali, ina ƙoƙari ko ga mura kuma da nake sanyi ake, zaka ji murya na a shaƙe, kuma 2 hours surutu nake da mutane, wannan ya kira ka waya, wancan ya kira ni, waccan ta kira ka. So dan Allah jama'a, dan Allah Hausawa na duniya, ka kama duk wanda ka gani yana da waya, dan gidanku ne ko ma waye, kama shi da ƙarfi da yaji ka buɗe mai wannan Sidra ɗin. Saboda nan gaba idan ya ga ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka ce ai daga mining ɗin da na ringa ma ne, ga kuɗi an samu, da gudu zai ce da Allah akwai wani ma. Wallahi ba ƙarya nake ba. Dan Allah jama'a, ku mu buɗe wannan abu. Kun ga yadda talauci ya zo yake mutane yawa, shugabanninmu ba sa kawo wani abin ci gaba. Kullum mutane haihuwa ake, kuma ƙara yawa muke, talauci ƙara yawa yake. So ga ƙasar Qatar ta kawo dama, yawa, ta ba da kowa dama, bata zaɓi wai ta ce wai ɗan Najeriya ban da shi ba. A'a, hasali ma mu 'yan Najeriya mun fi kowa mining ɗin Sidra a duniya. Kaga kai ka zauna kana ka ce ba za ka mining na Sidra ba. So ga 'yan Germany nan, ka je ka duba in nayi ƙarya, ka je ka duba ka ga su ne lamba nawa. Mu Najeriya mu ne lamba 1. 'Yan China dai, ka san 'yan China dai iya jin daɗi na sun fi 'yan Najeriya, ban dai sani ba ko da yin aiki. So su ma suna yin mining. Ƙarshe dai a ce ɗan America, to ka je ka duba America lamba na nawa ne su a mining na duniya na Sidra. Duk ƙasar da ka sani a duniya masu kuɗi, 'yan Ingila suna mining ɗin Sidra, 'yan nan Germany suna mining na Sidra, 'yan Italy suna mining, 'yan Syria suna mining. Kai ɗan Najeriya da Allah ya haɗa ka da Ahmed Bola Tinubu, ka zauna ka ce ba za ka mining ba, wallahi ka rufa wa kanka asiri. Ba zai hana ka aikin ka ba, ba zai hana ka ba. Za ka je cikin Facebook ka je ka yi awa 2 kana mining. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Kun ga tun yaushe nake ce muku, ina ga an kai shekara 1 da wani abu ina cewa ku zo ku yi mining din Sidra, ku zo ku yi. Har murya na ta lalace, ta dashe. Ina so in shiga ma studio in je in waƙa ma ba murya, murya ta gudu. So jama'a, ku je kan Facebook ɗina, zan samu ku link, amma ku kiyaye.
Ku je kan Facebook ɗina, za ku ga na rubuta Cizo One Germany. Sannan kuma za ku ga page ɗina, gashi na dai ko kun gan shi. To wannan shine page ɗina. Za ga ina da followers mutum 800,000 da wani abu. Wannan shine page ɗina, da ka je ka danna Allah.